Wai hanni Adnan zai sa hannu a fuska na ya mare ni. Wallahi na gaji, ba zan sake komawa gidan shi ba.
Wallahi biki isa ba. Sai kin koma ɗakinki. A kan me? Ai baki da hurumin zama a cikin gidan nan. To ma in ban da rashin hankali irin naki, me ya kai ki zuwa gidan budurwar da zai aura har ki neme ta da rigima? Allah wadaran naka ya lalace, raƙumin dawa ya gana gida.
Umma, kwata-kwata wallahi ba kya ganin laifin Adnan. Umma, kwata-kwata fa baya cin abinci na. Baya kula da yaran nan, idan ya sa kafa ya fita tun safe ba zai dawo ba. Gaskiya ni kan na dawo gidanmu wallahi. Na ba zan koma gidan.
Kin dakata, kin dawo ina? Ki zauna a ina? Dawa. Ai ba ki da gurin zama a cikin gidan nan. Sam tun da wuri ki gama shiriritar da kike yi. Wallahi biki isa mu jera kafaɗa da ke ba. Ki dawo gidan nan ki zauna. Tun da wuri ki haɗa ina ki ina ki ki koma ɗakin ki. Wallahi ba ki da gurin zama a cikin gidan nan.
Umma, dan Allah to ki haƙuri, dan Allah umma na. Wallahi ba haka ba ne ma, gabaki ɗaya ni ba zan iya zama da kishiya ba ne. Wallahi Allah umma.
Oh Allah.
Dan Allah.
Ita ta haƙura za ta zauna da ke domin ta san cewar fa yana fa da mata. Amma ke ba za ki iya zama da ita ba? Ba shakka. To ina so in sanar da ke. Daga yau sai yau ki sani tun da wuri. Ba ni da lokacin sauraron irin wannan ƙananan shiriritar taki. Ba da ni ba, ki koma ɗakin mijinki shi ya fiye miki. Aure da Adnan zai ƙara, ki yi ƙoƙarin danna zuciyarki ki san cewa za ki zauna da kishiya. Kuma zama da kishiya ya zama miki dole. Tun da wuri ki cire wannan huɗubar da shaiɗan ɗin yake miki, ki ajiye ta a gefe. Ki rungumi aure shine mafi a'ala a tare da ke.
Allah, mutum ba gidan su zai zo ya faɗi kukan shi ba umma, ina mutum zai je fi sabilillahi? Kwata kwata umma, kina ganin abin da Adnan yake a baki. Dan Allah umma, dan Allah ki rufa ba asiri umma. Wallahi Allah zama da kishiya ba daɗi ne umma, wallahi Allah. Dan Allah umma, ke ba fa ke kaɗai ne a gidan.
Ba za ki min shiru ba na ce miki ki bari?
Tam.
In fa kika ban haushi zan rufurfuɗe ki yanzun nan. Kuma ki tafi ba afujajen ki koma ɗakin ki tun da wuri. Da zan bar ki ne ai sai magariba, amma in kika ishe ni yanzu wallahi tallahi za ki tafi ba shiri. Sakare kawai sha sha sha. Kina nan kina ta shirme, kina ta kaiwa kina kawo wanke kin yi yaji. Da haka nan za ta riƙe shi gam ta ƙwace miki. Kuma sai na faɗa babbanki. Dole kuma ki zauna da kishiya.
Kai.
Kai.
Hajiya, do Allah do Annabi ayi haƙuri. Wannan abun ya riga ya faru. Insha Allah kuma hakan ba zai sake faruwa ba. Ayi haƙuri, kuskure ne.
A gaskiya Adnan, ya zama wajibi ka fi ƙarfin gidanka, domin ni ba zan yarda da duka ba. Saboda haka duk lokacin da matarka ta sake dukan mai ya, ba zan yarda ba. Wallahi zan kai ta ƙara sai inda ƙarfi na ya ƙare. Domin tun da abin da ya faru ɓoye ta ga ta nan muke yi. Saboda 'yan uwanta maza an suka ga irin wannan kumburin da yake fuskata ba yadda za su yi ba. In mu mun amince shi su ba su yadda ba.
A yi haƙuri hajiya. Hakan ma ya faru ne bisa kuskure. Kuma ina tabbatar miki da cewa an yi na farko an yi na ƙarshe, ba za a ƙara yi ban Allah yadda zan ɗau mataki a kai.
Shikenan. Allah ya sa mu dace. Amma ka yi ƙoƙari ka zama namiji a gidanka. Saboda duka a cikin zamantakewa aure gaskiya akwai matsala. To, ni bari in tashi tafi. Ku gaida gida.
Gode. Amaryanmu, wannan abin ya riga ya faru. Ki ƙara haƙuri. Komai mai wucewa ne.
Ai gwanda ka taimaka min ka ba ta haƙuri. Saboda tun da wannan abin ya faru bibi ta ɗauke mu wuta, na kasa gane kanta gaba ɗaya.
Ko?
Ko kiran ta fa ne a waya ba ta ɗaga. Ka gani ta sani a cikin wani hali dubu yana da Allah duk na rame rigan ma kaga ta min yawa.
Gaskiya.
Ki yi haƙuri. Ai na gaya miki cewa ya wuce kuma ba za a ƙara ba in Allah ya yarda. Ta fi ƙi haƙuri. Ko sai na liƙa inda ne.
Ha, to wannan abu mai sauƙi. Kana neman biza ni kuma ba sai mu nemo tiket ba. Fu, ka dushe.
To mu je maka.
To ke kuma ai sai ki amsa masa kamar sai ki ce maf kardiya.
Yawwa.
Tun da soyayyar Hindu ko?
Eh, yawwa, ai ta yi murmushi.
Ke ma kin san Umma ba za ta goya maki baya ba. Me yasa kika je wajenta? Aikin banza. Kalli yanda idonki ya ja kina ta kuka akan wani ɗa namiji. Wallahi kin ba da mata. Ke da zaki tashi ki zage ki jajirce ki ci mara ki ƙwace mijinki, amma kin zauna kina ta kuka.
Wai me yasa ba zan yi kuka ba ne, Maimuna? Bayan ke kika bani shawarar nan na ɗauka. Na je gidansu na cashe mata. Sannan kuma bala'i ya shiga ciki. Saboda me zaki ce kan na yi kuka, Maimuna? Kina ganin Adnan ko kallo na baya yi.
To sai me? Sai me dan baya kallon ki? Ai ko yanzu kasuwa ta watse dan koli ya ci riba. Ai hakan da kika yi zai nuna mata ko ta shigo gidan ta san babu zaman lafiya. Ballantana kuma ma ba za ta shigo gidan ba.
Ba gaskiya ba ne, abu ya zo ending. Ya zo ƙarshe fa. Maimuna, ni gaba ɗaya fa na sare. Na sare wallahi.
Ke da Allah gafara can. Faɗuwar gaba asaran ɗa namiji. Zan baki wata shawara. Idan kin ga zaki iya ɗauka to, in kin ga kuma ba za ki iya ba kenan ya rage gare ki.
Wai wane irin magana ne ba zan iya ɗaukar shawaranki ba, Maimuna? Ki bani kowane iri ne, matuƙar zan cika burina. Adnan ya zama mallaki na ni kaɗai, zan ɗauka.
Matso da kunnen ki kiji. Kin gane? Ko baki fahimta ba?
Na gane. Na gode. Wallahi Maimuna, tun da abin da ya faru sai yau ne kaɗai na ji sanyi a cikin zuciyata.
Shiru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan ba gaskiya ba ne. Kai. Mama! Mama!
Lafiya Halima, me ya faru?
Mama, karanta test ɗin nan ki gani.
A'a, ai kin san idan na ba abin nan. Karanto min ji menene?
Kin san test ɗin da aka yi mini?
A'a.
Wai Adnan yana ɗauke da cutar ƙwayan ƙanjamau mai karya garkuwan jiki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, gashi test ɗin da aka yi min kenan ai.
Kanjamau? A shikenan, shikenan ba aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya taimake ki baki shiga ba. Can shi kuma ya je ya karata da kanjamau ɗinsa.
Inna lillahi wa
Ai ni Allah na gode ma da wannan yarinya bata shiga ta je ta yayi boje raba ba. A kiwa Allah godiya da Allah ya taƙaita wahala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ni yarinya na Lima za ta kalla? Ta ce wai sai mun je mun yi test sannan za a yi magana aure? Wani ai da raini a ciki. Wani irin abu ne wannan? Wato ba yarda kenan.
Abokina, ba za a yi haka ba. Wato abin da za ka kula shi ne idan rai ya ɓaci ba a so hankali ya gushe. Menene ya kawo magana za ka fasa aurenta? A'a. Ni ban ga laifin Lima ba. Saboda abin da ta yi, ta yi shi ne akan turbar daidai. Shi aure ai dole sai an haɗa da bincike. To don ta binciko wani abu, kaga ai ta yi daidai. In ni ne kai, zan yadda a yi gwajin nan. Ka ɗauke ta ku je asibiti a gwada ka a gwada ta. Wannan zai ƙara tabbatar mata da cewa wane ne Adnan.
Na riga na gane wannan maganar ba yadda a ciki. Inda akwai yadda me zai kawo magana je a test? Kawai na haƙura ta je can ta yi aurenta a wani guri, ni ma in je in yi aure.
Look Adnan, please think positive and act positively. Na farko shine idan kuka je kuka yi test ɗin nan zai ƙara tabbatarwa da al'umma wanda suka saka mata ido cewar mijin da za ta aura ba mai laifi ba ne. Kuma ka ba mara kunya, kuma kai kanka a kankin kanka za ka ƙara yadda da ita, ita ma za ta ƙara yadda da kai, shakuwa za ta ƙara ƙaruwa. Wannan ni zan bar shi kawai a makirce-makirce da ake so a haɗa tsakanin wanda masoya. Amma ya ka gani?
Na ji za a yi test. Amma fa akwai maganganu Bayan an yi test ɗin.
Na san jaridu za su fito kan. Amma ni dai a yi mun wannan kawai shikenan an gama wallahi.
Na rantse maka da girman Allah test aka yi mini. Aka ce wai kana ɗauke da cutar kanjamau. Shine Hajiya ta ce ita san ba za ta yadda ba. Sai ta zo an yi gwaji.
Wato shine shi ke gaya min da baki yarda da ni ba ko?
Ba wai ban ki gaya maka ba ne. Kawai na ga baka fahimce ni ba ne shi yasa.
Bari in ɗau namba wanda ya turo.
Ai ko ka kira nan ba zai shiga ba. Tun sanda aka yi min test na yi ƙoƙarin kiran nan ba. Ko na kira baya shiga.
Karki damu, na san me zan yi, in san wata ba su san wata ba.
Congratulations yallaɓai. Tabbas baka da cuta mai karya garkuwar jiki.
Alhamdulillah.
Likita ne kuma fa.
Ke kuma fa? You are HIV negative.
Alhamdulillah. Kaga yanzu sai mu je mu fara shirye-shiryen biki dan yanzu biki ya rage sauran sati 2. Kaga ko batun ƙunshi ma ban yi magana ba.
Ke da wa? Ai babu yadda tsakanin da ke.
Haba Adnan. Ya sa kai ka ce min haka? Dan Allah ka rufa min asiri.
Lima, an wuce gurin.
Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri. Shiga.
Mubina! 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 Wato ta hanyar da kika bullo yanzu kenan? Wai ni saboda ba kya so in yi aure za ki je ki yi yarfa ki ce wai ina da kanjamau. Saboda kiga cewa ba za a yi auren ba ko? To kin yi kuskure, kin faɗi. Aure ko kina so ko ba kya so, sati mai zuwa war haka an daura aure.
Ni fa ban gane me kake nufi ba. Ka shigo sai hayaniya kake kana surutu.
Ai ba za ki taɓa ganewa ba saboda ba kya so a gane. Amma kuma an gano ɗin. Da ke da ƙawarki Maimuna kuka ɗauki tsohon layin ta kuka tura wa Halima text akan ina da ƙanjamau saboda Halima hankalinta ya tashi ta ce ta fasa aure ko? To ni wannan toshewa basira ta kuma na kasa gane ta. Kun manta cewa shi layi yana da rajista ne? Idan ma ta daina amfani da layin, ai ta taɓa kira da layin, kuma layin ma ita ma wasu sun taɓa kiranta da shi. A halin da ake ciki yanzu, ƙawarki tana can hannun hukuma.
Wai kai dan Allah dan Annabi Adnan, kai wane irin mutum ne? Mm? Kai wane irin mutum ne? Na sha faɗa maka ba cewa ni ba zan iya zama da kishi a cikin gidan nan ba, amma ka gagara fahimta ta. Na ce ka sake ni, ka ƙi ka sake ni. Ya kake so na maka ne?
To sai ayi kenan.
To ka sake ni.
Ha ba, ai biki sabo wallahi. Biki san sake ki ba. Zama a gidan nan ko kina so ko ba kina so sai kin zauna, kuma sai na yi aure a cikin gidan nan.
Wallahi baka isa ba. Na rantse da Allah baka isa ba Adnan. In dai har kaga ka zauna da wani abu guda biyu a cikin gidan nan, to wallahi silifas ɗinka ne, amma ba dai mata ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
To shikenan. Idan na auro sai ki abin da zaki.
Za ka yi ko? Allah ya ba da sa'a. Ka yi.
Aisha. Ina Haliman take ne?
Tana ciki.
To ki je ki ce mata taimaka ta fito mana, ga mutane duka an haɗu, yamma tana yi.
Ɗazun dai na shiga ɗakin ta na tarar da ita suna jiran mai ƙunshi.
To.
Ita da ƙawayenta.
To maza ki shiga ki gaya mata cewa an haɗu, ga yamma tana yi.
To shikenan.
Ni ba na son komi aiki a dinga nawa.
Lima amarya. Allah ya yi lokaci ya yi.
Ah, baby ba sanya ki kin je gidan Adanan ki zage dantse ki kwaci yancin ki a gurin matarsa sai mijinki ya da hannunki.
Ku dai zuba ido ku yi kallo.
To, muna nan muna kallo, Allah sa mu ga alkhairi.
Kun yi waya da mutumin kuwa?
La, kin ga yanzu nake cewa zan kira shi, ina ma waya na yake.